ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna akan titin Dallato Road, Tudun Wada a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau insha Allah zan fara wannan littafin. Kamar da yake al'ada ta masu rubutu, sukan yi muƙaddima kuma sukan yi tarjama. Farko zan fara da tarjama ta wannan malamin. Wannan littafin na Nurul Yaqin ɗaya ne daga cikin littattafai na malamai almutaakhiruna wanda suka zo daga baya, wanda suka yi rubutu kuma Allah ya samu rubutunsu albarka. Akwai littattafai da magabata suka rubuta shekaru ɗaruruwa, irin su sira ta Ibn Hisham, irin su Siratun Nabawiya na Ibn Kathir, Siratun Nabawiya na Imam Zahabi, da irin su Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir da makamantansu. Baya baya kuma akwai, amma wannan littafin na cikin littafin da Allah sun ya makarbuwa har ma aka yi khulasa shigo, shine kusan duk makarantun Islamiyya ake karanta Khulasatun Nurul Yaqin. To yau za mu je a taƙaice wane ne wannan malamin da ya littafin wato Nurul Yaqin. Sunansa shine Sheikh Muhammad bin Afif Albajuri Al-Ma'ruf Sheikh Al-Hudari. An haife sa a garin babban wato garin Misira shekara ta 1289, wanda ya daidai da shekarar miladiya ta 1872. An haife sa kafin 'yan mulkin mallaka su shigo ƙasar Masar su wato yi abin da suka yi. Wannan malamin ya fara neman ilimin shi a matakai na wato neman ilimi na zaune da kuma na tsaye. Dama karatu akan yi na zaune ko akan yi na tsaye. Karatun zaune shine bayan tun mutum ya taso yana yaro, ya ji ya koyi alifin ba'un a wannan zamanin kenan ko ya koyi baki, ya sauke Ƙur'ani, to zai shiga zauruka ya karatu na littattafai na fiƙihu, na luga da sauransu. In yana so ya haɗa kuma sai karatu na tsaye, wato na thiƙafa, ya je kuliya ya karatu, ya je wata kwaleji, ya je jami'a ya karanta abin da yake gani ya kamata ya karanta, wanda zai ƙara mai samun wato yin tafin da kuma takhassusi akan abin da ya karanta. Bayan wannan ya shagaltu da yin bincike, kuma ya kasance yana wato yin huɗuba, liman ne na Juma'a. Haka ya yi takhassusi akan ilmummuka guda uku, shine ilimi na shari'a da kuma ilimi na adab da kuma tarihul Islam. A wannan fannuka ya ƙware ƙwarai, yakan yi rubuce-rubuce kamar yadda za mu gani a cikin wannan bayanin nashi. Haka kuma ya kasance ya zauna ne a unguwar da ake ce Zaitun min dawahi Alƙahira, a cikin wato babban birnin Ƙahira na Masar, a nan yake zaune. A rayuwarsa ya gabatar da muhimman ayyuka, daga cikinsu na farko uyina qadiyan shar'iyyan fil Khartoum, an sanya shi ya kasance alƙali na kotun shari'ar musulunci a wato Khartoum, babban birnin Sudan na yanzu, a lokacin da Masar da Sudan suna haɗe kafin 'yan mulkin mallaka su raba su.
Haka kuma ansa wato ya kasance malami a makarantar da ake koyon karatun shari'a, kamar kace College of Legal, a nan wato Alkahira, babban birni na Masar. Haka ma ya yi aiki a jami'a ta Masar a matsayin malami lecturer mai karantarwa, har ma ya kai matakin zama wato deputy dean a wannan jami'a din. Da ƙarshe kuma ya yi aiki a Ministry ta Education a matsayin wato supervisor, mufattish. Wannan su ne ayyukan da ya gabatar a rayuwarsa. Ya yi rubuce-rubuce kamar guda 10 muhimmai. Daga cikin za mu karanta shi akwai littafin na usulul fiqh, akwai tarihu tashri'ul islami, akwai itmamul wafa fi siratul khulafa. Ya wato tarihi mai kyau da ya shafi khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. Haka kuma ya yi wannan littafin da yake a gabanmu na Nurul Yaqin. Sannan kuma ya yi wato littafi mai ɗauke da Al-Ghazali wa ta'alimihi wa ara'uhu. Imamul Ghazali ya ɗauko shi, ya tarihin shi, ya faɗi kowane ne shi da ɗimbin ilimin da Allah ya bashi da rubuce-rubucen da ya yi da kuma irin fahimtocin da yake da su akan waɗansu masail. Wannan dai shine a taƙaice. Allah ya gafarta mai sa ya huta. Abu na biyu ita ce tarjamar malamin da ya ta'alikin wannan littafin. Wannan littafin da ke hannunmu yanzu akwai ta'alikat na Ibn al-Uthaymin a kan shi. Za mu duba 'yan nukudoci ko da guda uku akan shi Ibn al-Uthaymin. Ibn al-Uthaymin babban malami ne da ya shahara a wannan zamanin, wanda yake yana da rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa. Sunansa shine Muhammad bin Salih bin Uthaymin al-Muqbil. Ana mai wato alkunya da Abu Abdallah. An haife shi a garin Unaiza, wanda ke ƙarƙashin wato Qasim a ƙasar Saudiya, shekara ta 1347 hijiriya. Ya nemi ilimi, manyan malamansa suka yi fice su ne guda uku. A cikinsu akwai kakansa a Sheikh Abdulrahman bin Suleiman Ali Damik, wanda kakan shi ne, malami ne wanda ya karatu wurinsa. Sannan akwai Al'allama Abdulrahman As-Sa'idi, babban malamin na tafsiri da kuma wato usulul fiqh. Haka ya karatu wajen Sheikh Abdulaziz bin Abraham bin Baz. Wannan su ne manyan malaman da ya karatu wurinsu. Abu na biyu shine masabuhu al'ilmi, wato tafarkin da ya bi na ilimi. Ibn al-Uthaymin, wanda yake yawan karanta littafansa, zai ga cewa mutum ne wanda Allah ya sa ya kasance mutakhassis, mutafannin, wato Allah ya sa ya san ɓangarori da dama na ilimi, kuma Allah ya arzuta shi da fahimta mai zurfi a cikin al'amuransa. Mala ya ce shi tafarkinsa shine muttabi'an lid-dalil. Kullum a karatunsa da karantar wasu ƙoƙari yake bi menene dalili ya fi ƙarfi a kansa, tare da cewa za ka ga su da yawa yakan karkata zuwa ga fahimtar Ibn Taimiyya da Ibn Qayyim Aljauziya. Anan malam kamata ya fara magana akan masabuhu alfiqhi kafin al'ilmi, domin shi yana bin masaba ce ta Alhanabila, wata ta Imam Ahmad ibn Hanbal. Amfanin sanin wannan shine da za a baka bahasul ilmi assignment, a ce ma ga malam wane da malam wane da malam wane, malamai 100 wanda suka yi rubutu, duniya ilimi ta san cewa su malamai ne, a ce cikinsu ka gano mutum 10 wanda baya da mazhaba, to za ka sha wahala matuƙa. Za ka da dukkansu suna da mazhaba. To kamar yadda muka faɗa muƙaddima ta sira, cewa sira tana da ma'anar me? A sunna ko a ɗariƙa ko me? Alhai'a ko almazhab. To idan an ce almazhab, ana nufin karantarwa ta makaranta, ba wai ana nufin waɗansu ra'ayoyi ne na wani malami wanda ya ga dama ya zo ya rubuta ake bi ba. A shi a makarantar shi Fahimtar da yawa wa'annan hadisan, wannan shine abin da ake nufi da masabarwa ne. Kuma ya samo asali tun zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka cewa marakis na ilimi tun daga sahabbai, Madina markaz ce ita ilimi, haka Makka ga Kufa da sauransu. Ko waɗannan sahabbai sun zauna can sun kanta da ɗalibansu, kuma sun samu saɓanin fahimta da su, musamman akan masail na fiƙihu. To saboda haka jingina kanka da cewa kai kana bin masaban Malik, wannan ba aibi ne ba, kuma ba na ƙasu ne ba. Cewa ma kai ba ka yin mazhaba, in kana tutiya da wannan, tuna yana cewa baka ma fahimci abin da ake nufi da mazhaba ba. Domin kai idan baka yi mazhaba ba, ɗaliban ka mazhaba ka suke bi yanzu, kai ba kuma mazhaba wani ne kake bi yanzu lokacin da kace baka yin mazhaba. Sai da kace kai ba muƙallidi ne ba, don mutane kala uku ne ko? Akwai mujtahid, akwai muttabi, akwai muqallid. Musulmi cikin mutum 1000, mutum 990 dukkan su muƙalladai ne. Saboda mi? Ba su kai matsayin yin ijtihadi ba. Da yawa daga cikin ɗaliban ilimi da malamai ma ba su kai matsayin yin takalidi ba. Ba ka iya karanta nassi ka gane me ya ci, sai an fassara ma waɗansu abubuwa. Saka yin takalidi, nassin Qur'ani ne ya tabbatar da shi: fasalu ahla dhikri in kuntum la tantu. Wannan shine takalidi. Malam wani, me Allah ya ce akan hukunci kaza, sai ka yadda. Mi manzon Allah ya ce, me koyarwa ta addini, shikenan ka yi takalidi. Dan kai yanzu ba kai ne ka gano Allah ya ce wannan abun ba. To amma ba yin taqalidul a'ama, shine abin zargi. Ka rufe ido ka ce duk abin da malam wane yayi shine daidai, shi zaka bi. To wannan kayi kuskure, dan ba wanda yake daidai 100% sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Gaba ta ƙarshe shine husuluhu ala ja'izatul Malik Faisal al'alamiyya. Ibn al-Uthaymin a shekara ta 1414 hijiriya ya ɗaya zama ɗaya daga cikin malaman da wato sarkin Makka na wannan zamanin, Malik Faisal, ya ba shi kyauta ta girmamawa da kuma yabo. Yana jan bambanta ba shi Abubakar Gumi ko ya same ta ko a wata shekara. To irin wannan abun ba sabon abu ba ne a addini. Na ga 'yan kwanakin baya ana tayawa da hotunan su da sanar je lemu ko cewa shugaban kasa ba su kyauta ta girmamawa ko kuma lambar girma. Wannan abu ne wanda yake muta'arif, abu ne da aka san da shi, yana nuna wato wata daraja da ɗaukaka, ba yana nuna kusanci ne zuwa ga shugabanni ko biye masu ko rashin faɗar gaskiya ba ko abin da ya kama da wannan. Da yake mu 'yan Najeriya mafi yawa mun fi son taratsi ko? Allah ya sanya mu dace. Tayyib, za mu shiga kai tsaye yanzu akan muƙaddimar da malam yi wa littafinsa. Malam ce: bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Nahmaduka ya man audahta lana subulal hidaya. Ce muna yin godiya gare ka ya kai wanda ka buɗe mana hanyoyi na shiriya. Wasu hatta an basairina gishawatul gawaya, sannan kuma ka yaye mana abin da me yake cewa? Yana ka yaye mana wato yana taɓata daga idanuwanmu. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Muna yin salati da neman tsira ga wanda ka aiko, wanda yake mai shaida, mai yin bushara ga mu'minai, mai kuma gargaɗi ga wanda suka saba ma Allah, wanda yake yin kira zuwa ga tafarkin Allah da izininsa, wanda kuma shine ya kasance sirajan munira, shine Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa ala ashabi allazina hajarul awtana yaftaguna min Allah fadlan wa ridwana. Kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bar wuraren, suka bar ƙasashensu da gidajensu, ba don kuma don suna neman falalar Ubangiji da kuma rahamarsa.
Lil fuqara allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce ulaika humus sadiqun. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dama mu'mine kala uku ne tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har duniya ta tashi. Matsayi uku ne, martabatul ula da saniya da thalitha. Akwai first class, akwai second class, akwai mi lower class. Duk wanda bai cikin wa'annan to shi ya lalaba ya ji shi musulmi ne ko ba musulmi ba. Mataki na farko su ne mi almuhajiruna. Mataki na biyu su ne mi al'ansar. Mataki na uku su ne suwaye? Wallazina taba'u wallazina ba'uhu bi ihsani. Duk wanda yake ce masa bai radiyallahu anhu ya yadda da su, to yanzu shine ya biyo cikin yan mi yan baya masu kyautatawa. Duk wanda yake da wani abu tsakanin shi sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana suka wasu ko yana aibanta su, to shi ya lalabo inda ya bin musuluncin shi. Ba za a taɓa yin musulunci ba sai da waye? Sai da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Malaci wal menene nake wal ansaru allazina awaw wa nasaru wa bazalul izala lid-din ma jama'u wa maddaharu. Da kuma al ansar, wato mutanen Madina waɗanda suka taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi duk abin da suke iyawa domin taimakon addini, domin addini ya ci gaba. Amma ba'ad, fa yaqulu Muhammad al-Hudari ibn al-marhum ash-Shaykh Afif al-Bajuri: kuntu ajidu fi nafsi منذ an-nash'ati al-ula. Malam ya ce tunda ina ta ji a raina irtiyahan li qira'ati tawarikh salifina, ina jin wato inshirahu sadar, ina jin natsuwa da yalwar zuciya a lokacin da nake karanta tarihin magabata, wa qisasul ghabirin, da kuma ƙissoshin wanda suka gabace mu. Wa ajiduha li aqalil insani ahsan muhazzaban, kuma ina fahimtar cewa babu wani abu da zai yi wato tahzib na qulub da kuma na azhan, abin da zai sa mutum zuciyar shi ta samu kyautatuwa, hankalin shi ya daidaitu, kamar karanta tarihin magabata na gari. Wa ansahu mu'allimun ko mu'alliman, kuma ina ga karanta su shine malami mafi nasiha, mafi ɗora mutum akan hanya. Duk wanda yake so ya samu shari'a to karanta tarihin magabata, duk abin da kake so zaka samu a ciki. Wa kuntu ara fi tarihi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance ina ganin cewa a cikin tarihin manzonmu sallallahu alaihi wasallam, wa malaqiyahu min adha qaumihi, da kuma abubuwan da ya haɗu da su na cututtuka daga mutanen shi, hina ma da ahum ilal haqqi, a lokacin da ya kira su zuwa ga gaskiya wato musulunci, wa azimi sabrihi, da kuma irin girman haƙurin da ya yi, hatta hajar autanahu wa biladahu, har sai da ya kai ga yin hijira ya bar garinsa wato na Makka ya koma Madina, tare cewa ba haka yake so ba. Inna lazi farda alaikal qur'ana laraduka ila ma'ad. Ko da manzo Allah ya hijira ba dai yana son ya bar Makka ba, sai Allah nuna mai cewa to zai maido shi fa a Makka, ya kwantar da hankalin shi kar ya damu. Yace a'zamu rabbi li afkaril muslimina, a cikin wannan tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to akwai tafarki na tarbiyya mai girma ga wato tunanin musulmi. Fa innahu yadulluhum ala ma yajibu ittiba'uhu, domin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nuna ma al'umma menene ya zama wajibi su bi, wa ma yalzamu ijtinabuhu, menene ya zama dole kuma su nisance shi, li sudu kama sada sabiquhum, Domin su kasance jagorori abin koyi kamar yadda magabatansu suka kasance. Wa khususan ma ya ta'allaqu bil hukam, ya ce musamman a keɓance abin da ya shafi shugabanni. Min ijtizabi nufusun nafira wa talifi bayna qulubil al-mukhtalifa, ta hanyar yadda karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sanya al'umman musulmi su fahimci cewa cikin muhimman ayyukan da ya kamata su yi shine wato su jawo rayukan mutane waɗanda suka kake ganin shugabanni waɗansu irin shaidanu azzalumai wanda bai dace a faɗi alkhairi a kansu ba, to a jawo zukatansu, sannan kuma a haɗo zukata waɗanda suka rarrabu su haɗu guri guda. Yanzu fa shekara 100 da wani malaki wannan muƙaddimar kamar yana Najeriya ko? Babban matsalar mu a Najeriya shine rashin mutunta manya, rashin girmama shugabanni, rashin martaba malamai. To wannan sai sanya duk rayuwa baki ɗaya sai ta harmutse, sai ta yi muni baki ɗaya. Yanzu yaro ɗan shekara 20 baya jin kunya ce ma ɗan shekara 60 ƙarya kake yi. Yaro ɗan shekara 20 baya jin kunya ya posting yanzu ya zagi gwamna ko sarkin musulmi ko shugaban ƙasa, ganin yake ma shi ai wayewa ce yayi, kuma ai demokuraɗiyya ce, yana da right. To wannan yasa duk al'umma sai ta zama ga ta nan kara zube, ba san inda aka dosa ba. Ba al'ummar da za ta ci gaba ta samu nasara ta zauna lafiya sai ta girmama babba, ta girmama shugabanci. Ba ana cewa shugabanni, sarakuna da 'yan siyasa, shugaban ƙasa da gwamna adalai ne, sarkakakku ne, mutanen kirki ne, ba su laifi ba, ba haka ake cewa ba. Abin da dai ake cewa shine shi laifi dutse ne, sai ka take naka za ka yi mi, za ka hango na wani. To mai hankali zai take nashi ne hango na wani ko zai tsaya kallon nashi? Za ka tsaya kallon naka. To na ce babban matsalan mu, ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, ba ɗan boko ba ɗan arabiya, ba ma'aikaci ba ɗan kasuwa. Muna iya zama mu yi hira ta awa 2 muna zagin gwamna ko shugaban ƙasa ko minista, amma ba ma iya keɓewa masallaci minti 10 mu ɗaga hannu mu yi wa Allah kuka a kan ƙasanmu da jihanmu da shugabanninmu, Allah ya shirye su. Haka ne ko ba haka ne ba? To da Allah wannan hirarrakin da muke da zage-zage, me suka canza? Su canza komai ba, taɓarɓarewa ma suka ƙara yi. Mutum baya sanin wannan sai ya je waje. In ka je waje ka ga yadda mutanen ƙasa suke kishin shugabanninsu da kishin ƙasarsu, sai abin ya baka mamaki. Saboda haka shugabanni mutunta su ake yi, a girmama su, a yi musu addu'o'i na alkhairi. Abin da suke daidai Allah ya kama hannunsu ya haɗa su masu shawara na gari, kuskuren su Allah ya yafe musu. Ana iya musu nasiha in wani abu ya taso ga ƙasa in ta kama, ana yin inkari. Inkari ba su a yi musu ca ba, abu kaza da za a yi bai kamata ba, kamata mai girma kuma hukumar shugaban ƙasa a duba wannan kar a samu a yi abu kaza. Amma ba riƙa faɗi sunan mutane ko ana ba da adireshin su ana aibanta su ana sukar su ba. Yin wannan ba inda zai kai mu sai ƙara taɓarɓarewa a cikin wato ƙasarmu. Allah ya sa mu dace. Malace ma ya ta'allaku bi quwadil juyush, da kuma abin da ke da alaƙar jagorori kwamandoji na yaƙi, min ta'alif rijal wa ihkam al mu'addat hatta yatimma lahum an-nasru ala a'da'ihim, ta hanyar yadda wato za su tattara kan sojojinsu ko mayakansu da kuma yadda za su tanadi makamai har su iya samun wato nasara akan maƙiyansu.
Wa ma yata'allaqu bil amma min ittihadi qulubihim wa sayruratihim yadan ala man siwahum. Haka kuma a cikin karatun sira za mu fahimci yadda sauran al'umman musulmi za a bi hanyar da za a haɗa zukatansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin su zo su haɗu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su wato tunkari bala'in da yake fuskanta su na maƙiyansu, ba su riƙa faɗa da junansu ba. Malai ce fa kuntu ajidu min qira'atiha irtiyahan aziman. Wannan yasa nake samun gamsuwa da natsuwa a zuciyata idan ina karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat nafsi kathiran ma ta'asifu ala tarkil muslimina laha. Yace so da yawa wato zuciyata take samun damuwa da baƙin ciki, wai me ya sanya da yawa daga cikin musulmi ba su karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi wannan abun yakan bani mamaki. Yace fa qallama ajidu man yashtagilu biha, domin za ka ga mutane yan kaɗan ne suka bai tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmanci. Walakin ni kuntu uqaddimu lahum al-uzr. Yace sai dai tare da haka ina gabatar musu da uzuri, ina ganin cewa suna da uzurin da yasa ba sa yin wannan. Miye uzurin? Bi tatwilil kutub al mu'allafa fi hadha al mawdu. Kasancewa littattafan da aka rubuta a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam littattafai ne mujalladai, mujalladi babba ko mujalladi 2 ko 5 ko 10. To mutum ne yake da karatun da zai karanta wannan ko kuma lokacin da zai karanta ya fahimta? Sai ce falamma qadimtu madinatul mansura, a lokacin da na isa garin al-mansura, gari ne babba, wato headquarter ce ta wata jiha a ƙasar Masar. Ya ce jama'ar ni annawadi ma'a Mahmud Bika Salim alqadi bi mahkamatul mansura al-mukhtalita. Allah da ikonsa a waɗansu majalisai sai na haɗu da wannan malamin Mahmud Bika Salim, wanda yake alƙali ne a kotun wato al-mansura, amma magistrate court, ba kotun shari'a ba. Fawajadtu minhu ilman bidinihi taqifu dunahu fuhulur rijal wa tata'akhkharu an musabaqatihi fihi al-abtal. Na tarar da shi mutum ne da Allah ya bashi ilimi. Wannan ilimin idan ka tsaya samun wannan ilimi wurin shi, za ga cewa wato manyan malamai, ya yi amfani da kalmar fuhul kamar ka ce bajinai, za ka ce misali wanda manyan malamai to ba sa iya yin abin da yake yi. Sannan kuma al'abtal, wanda suka yi fice a cikin harkar ilimi, da yaƙi ne sai a ce jarumai, to su ma ba za su iya yin irin abin da ya balantana ma su wuce shi. Faƙalla ma tuda mas'alatun diniya illa wajadtahu mubrizan fiha mufsahan anil jawabi anha. Yace zai yi wahala a kawo ta mas'ala ta addini face wato ka same shi ya yi fice a wurin sanin wannan matsala ɗin. Da wahala a yi wata tambaya da ta shafi addini baka same shi ya bayar da amsa gamsasshiya akan wannan tambayar ba. Amma ilmuhu bi siratir rasul al-akram sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa indahu minha al-khabarul yaqin. Yace amma idan kana magana akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ka je wurin shi ka tuƙe, za ka samu khabarul yaqin. Duk wani tarihin manzon Allah da za ka samu gamsuwa, to za ka same shi wajen wannan malamin. Ya ce wa kuntu kathiran ma asma'uhu yatashawwafu li amal siratin khaliya min al-hashwi wa ta'qid. Yace su da yawa na ji wannan malamin yana wato shawar, yana fatan ya ga cewa an yi wani littafi, an yi wani rubutu akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rubutun da yake babu kwashe-kwashe da yawa a cikin shi, ma'ana ba a sanya mai abubuwan da suka inganta wanda ba su inganta ba, an tsaya an yi tankaɗe da rairaya, sannan kuma Karatun rubutun da ɗalibai da yawa za su iya fahimta, ba wanda zai kasance ya musu nauyi a wurin fahimtar shi ba. Tantafa'u biha ammatul muslimin, wannan littafi wanda dukkanin musulmi za su yi amfanuwa da shi. Faƙultu, sai mala ya ce, sai na ce, ya lillah, laqad wafaqa hadha sayyid karim ma fi nafsi. Ya ce ikon Allah, tunanin wannan malamin ya yi daidai da abin da yake cikin zuciyata kowane lokaci. Walakin ni kuntu ara fi azimati kusuran an tanfizi ragabatihi wa tatmimi amniyatihi. Yace sai dai ni wato ina ganin ina da kasawa wurin yadda zan zartar da wannan muhimmin abin da yake cikin raina, in ga cewa wannan gurin nawa wato ya biya. Fa innal maqama azim wa su'ubatuhu a'zam. Yace domin wannan al-maqam, abin da shafi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne mai girman gaske, amma abin da ya fi shi girma shine wato girman aikin, yadda za ka yi ƙoƙarin tace tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce kuma kawo shi cikin hanya mai sauƙi al'ummar musulmi su iya wato amfanuwa da shi. Na'am, ya ce walakin lam ara min al'amri buddan tilqa ma kuntu asma'uhu min kibar rijal al-mansura. Ya ce tare da wannan na ga cewa ba makawa, dole fa yadda nake jin manyan malaman wannan garin na Mansura suna ta kwadaitar da al'umma kan tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to na ga cewa lalle akwai buƙatar sai an yi wani littafi wanda zai taimaka ma al'umma wurin fahimtar wannan tarihin. Fa innahum aktharu min al-amani li amal hadha al-kitab, domin sun yawaita nuna wato gurin su da buƙata cewa lalle lalle a samu littafi ayi a wannan fanni din, al'amimin nafi, wanda amfanin shi zai haɗe baki ɗaya, aljazilul fa'ida, wanda zai kan sai amfanin sa yana da ɗanbin yawa. To fa qumtu mu'tamidan ala Allah rajiyan minhu an yuwaffiqni lima fihi ridahu. Yace da wannan kawai sai na ban mu Allah al'amarin, sai wato na himmantu ina mai dogara ga Allah maɗaukin sarki, kuma ina fatan dacewar shi da yarda shi a cikin abin da zan yi. Wa wasaltu saira bisara, sai na kama hanya wato na jajirce domin in gana ya wannan aikin, hatta balagat minna ko minni, har wato na kai matsayin Allah ya taimake ni na tattara wannan littafi mai suna Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi. Faja'a bihamdillahi sahal al manal azbal mawrid tantafa'u bihi al amma wa tarju ilaihi al khassa. Yace sai ga littafin ya zo sahal al manal, littafi mai sauƙin yin ta'amuli, azbal marwud, sannan kuma in kana karanta shi yana da daɗin karantawa. Tantafa'u bihil amma, wanda game garin mutane ɗaliban ilimi duk suna iya ɗauka su karanta kuma su amfani da shi. Wa tarjo ilaihi alkhassa, kuma malamai ma suna iya ɗauka su amfani da abin da yake cikin shi. Wa qad kana mawridi fi ta'alifihi alquran alkarim ko alquran alkarim wa sunnatu sahiha. Yace babban abin da na dogara da shi wurin rubuta wannan littafin shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, mimma rawahu al-imamani al-Bukhari wa Muslim, hadisan da Buhari da Muslim suka fitar da su, su ne babban abin na dogara su a cikin wannan littafin. Walam akhruj anhuma illa fi ma la budda min tafhim al-ibarat. Ban fita a cikin Bukhari da Muslim ba sai ga abin da ya kasance babu makawa a kan shi, na yadda zan iya komawa a wani littafi ko a wata ruwaya in kawo abin zai sa a fahimci wannan ibara ta zo a cikin wannan hadisi.
Fakanu yusa'iduni ash-shifa lil qadi Iyad wasiratul halbiyya wal mawahib al-ladunniya lil Qastalani wa ihya ulumuddin lil Ghazali. Yace bayan wannan na yi amfani da manyan littattafai guda huɗu. Na farko shine littafin Ashifa na babban malami Qadi, wato Alqadi Iyad, wanda da shi muka makaranta nan masallacin ko an mun yi shawara a kan shi, sai muka tarar da cewa Farfesa Mansur ya sanya shi wata 2 da suka gabata. Da kuma littafin Siratul Halbiya na Aliyu wato Alhalabi, da kuma littafin Almawahib na Kastalani, da kuma Ihya'ul Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. Wannan littattafan na yi istifada da su ƙwarai wurin wato rubuta wannan littafin da nake ne ƙoƙarin rubutawa. Ya ce haza wannan wa as'alullah min faidi fadlihi an yuwaffiqa immatana wa umara'ana liktida'i bi sayyidina wa maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da wannan nake roƙon Allah a cikin ɗimbin falalarsa ya datar da shugabanninmu da jagororinmu zuwa ga yin koyi ga jagorar mai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wa ihya'u ma'alimi dinihi, kuma yi ƙoƙarin rayar da wato alamomi na addinin musulunci, hatta yu'ayyadu bi ruhin min indillahi, har wato a ƙarfafe su da wani ƙarfi daga wurin Allah maɗaukakin sarki shugabanni. Wa qad ana an nashra'a fi ma qasadna musta'inan bi haulillahi fa naqul. Malai ce to yanzu kam ga munan za mu fara karatun wannan littafi wanda cikin taimakon Allah wato aka rubuta shi. Wannan ita ce mukalmar da malam ya yi a taƙaice akan abin da ya shafi wannan littafi na mi na Nurul Yaqin. Akwai muqaddima ta Uthaymin, mu karanta ta ko mu shiga littafin kai tsaye? Eh? To, ikhtalafa ulama'u. Liman ya ce a shiga cikin littafin kai tsaye. Na'am. Annasabu sharifu, kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu yi magana akan dangane, ma'ana tsatso, silsila na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihi wanda yake maɗaukaki kuma mai tsarki. As-sayyidul akram allazi sharufa nasu bi wujudihi huwa Muhammad bin Abdullahi min zawjihi Aminat binti Wahab az-Zuhairiyya al-Qurayshiyya. Yace shine as-sayyidul akram, wato shugaba mafi girma da karamci, allazi sharufan nas bi wujudihi, wanda mutane suka samu ɗaukaka ta hanyar aiko shi da aka yi. Kalmar wujudihi kalma ce da take ɗaukar ma'ana fiye da ɗaya. In ka ce bi wujudihi, kana iya fassara bi maulidihi ko ta hanyar haihuwarsa da aka yi, ko bi wujudihi da mi bi mab'athihi, aiko shi da Allah ya yi. To mi zai sanya wace fassara za ka ɗauka ciki? Sai ka ɗauki ta biyu, bi mab'athihi, saboda mi cewa sharufan nasu al'umma, ma'ana duk wanda yake albashar, duk wani mutum ya samu ɗaukaka. To sai kalli da menene ya samu ɗaukaka ɗin? Da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Muhammad ɗan Abdullahi, mamasa ita ce Amina ko da Hausa, binti Wahab az-Zuhairiyya al-Qurayshiyya.
Shi Abdullahi dan Abdulmuttalib ne. Min zawjihi Fatimata bint Amr al-Makhzumiyya al-Qurayshiyya. Shi kuma Abdulmuttalib mahaifinsa ce wace ce? Fatima da ya Amru al-Makhzumiyya al-Qurayshiyya. Wa kana Abdulmuttalib shaykhan mu'azzaman fi Quraysh. Abdulmuttalib ya kasance mutum ne dattijo, duk abin da ya faru aka kawo mai ya ce kaza, to shi kenan suna tsayawa nan wurin. Wa yuqaddimunahu fi mahamatihim, sannan suna gabatar da shi a cikin al'amuran su muhimmai. Duk abin da ya taso babba sai ce to a je wurin shi a sanya shi gaba, a ce me za a yi. A nan mun fahimci kakan manzon Allah na farko shine waye? Abdulmuttalib. To shi Abdulmuttalib dan waye? Ibn Hashim ko? Ibn waye? Ibn Hashim. To a nan akwai wata nukuda guda biyu da ya kamata mu fahimta. Ana cewa Abdulmuttalib ko? Ya halatta a jingina kalmar ubudiyya ga wani ba Allah ba? Za ce Abdullahi ko? Abdulrazak, Abdulrahim. To shi Abdulmuttalib sunan Allah ne? To ya aka yi haka? Da yawa daga cikin malamai idan sun zo wannan gabar sukan faɗi ɗayan abubuwa guda biyu. Waɗansu sai su ce shi Abdulmuttalib mustasna ne min haza, shi an riga an toge shi, an cire shi, baya daga ciki. Haka aka samo kuma haka za a ci gaba da faɗa. Amma duk wanda ba shi ba, ba za a faɗa ba. Waɗansu malamai sai su ce a'a, haza ya juz min babi annasab, in kawai ana magana ne akan dangane, wane dan wane dan wane jikan wane, to shi ya halatta a faɗa. Amma bai halatta kai faɗa ka samu miwa Abdulmuttalib ba. To wannan fahimtocin guda biyu duka suna da rauni. Idan mutum ya bi tarihi ya gano me ake nufi da Abdulmuttalib, zai ga cewa duk fahimtocin guda biyu ba daidai ne ba. Abdulmuttalib sunansa Shaiba, ana ce mai Shaibatul Hamd. To me ya sanya ake ce mai Abdulmuttalib? Shi wannan Hashim ɗin mahaifinsa, wanda yake dama shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana jingina mai abubuwa guda uku. Ana ce mai Nabiyul Hashimi ko Nabiyul Mudari ko Nabiyul Adanani. Duk za mu ga nan ga Hashim, can za mu je zuwa ga waye? Mudar, za mu je zuwa ga Al'adnan, shine kakansa na 20. To shi Hashim yana da 'ya'ya guda huɗu. Shi ya haifi wannan Shaiba ɗin, shi ya haifi Naufal, ya haifi Abdushams, sannan kuma ya haifi Abdushams da Naufal da shi Abdulmutallib da na manta sunan na huɗu, da Almutallif, ba Abdulmutallib ba, Almutallif da Abdushams da Naufal da Hashim su ne 'ya'yan waye? 'Ya'yan Abdulmanaf. Muhammad bin Abdullahi bin Abdulmuttalib bin Hashim bin Abdulmanaf. To shi Abdulmanaf shi ya haifi Hashim da Almuttalibi da Abdushams da Naufal. ‘Ya'yansa guda nawa? Guda huɗu. Duk cikinsu shi Hashim wannan shi ne ƙarami. To Hashim shi ya haifi Shaiba, wanda cikin Shaibatul Hamd. Shi kuma Shaibatul Hamd shi ne ya haifi waye? Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da shi Hashim ya rasu, sai shi Almuttalibi sai ya riƙa ɗan ƙanin shi. Waye kenan? Shaiba.
Wanda muka sani da waye? Abdulmuttalib. To lokacin da ya yi tafiya Sham ya dawo Makka, sai goyo shi akan abin hawan shi. To tun daga shigowa gari sai aka karka cewa haza Abdulmuttalib, Abdulmuttalib, Abdulmuttalib. To shi kenan fasara laƙaban alaihi. Shi kenan sai aka manta da sunan shi Shaiba, sai aka ce mai Abdulmuttalib. Kenan sunan shi ne? Ba sunan shi mine ne? Eh, laƙabi ne aka sa mai sai ya mantar da mutane mi sunan shi. Sai kenan yanzu akwai sunan Abdulmuttalib? Babu sunan Abdulmuttalib. Mene ne Abdulmuttalib? Laƙabi ne na waye? Na Shaiba, kakan manzon Allah na farko, baban Abdullahi. An gane wannan? To saboda ka in ka fahimci wannan yanzu akwai buƙatar a ce shi Abdulmuttalib an yi istisna'insa? Ba buƙata. Akwai buƙatar a ce min babin nasabi ana iya faɗa? Ba buƙata. Kenan ba sunansa ne ba. Kamar yadda zaka ga wani an ce dan gwaggo, tun da ka tashi ungo kana ce mai dan gwaggo, ya sunan shi baka sani ba, ko dan inda ko shi kenan ya shahara da wannan. Sai mishi ka ce ai sunan shi wane, da wanda tijo da ya san shi zai zo ya ce yana neman Abdullahi Muhammad, sai a yi ta nema ba a gane ko shi ba. Yau sai ce dan gwaggo ake nufi ko? A ce a to ai yanzu muka gane ga gidan shi nan. Saka Abdulmuttalib ba suna ne ba, laƙabi ne da ya shahara ga kakan manzo Allah na nawa? Na farko, shine mahaifin Abdullahi ko, wato Shaibatul Hamd. Na'am, malam ya ce shi Abdulmuttalib ya kasance shekhan mu'azzam fi Quraish. Ya ce Ibn Hashim ko, Abdulmuttalib dan Hashim ne, min zaujihi Salma binti Amru almi Annajariya Al-Khazrajiyya, daga mamarsa wadda take Annajariya al-kuma Al-Khazrajiyya, dan Ibn Abdul Manaf, wanda ke shi muka bayani ko, shine ake jingina abin nan zuwa gare shi. Min zaujihi Atika binti Murra As-Salmiya, wanda yake mahaifiyarsa ita ce Atika ibn Qusay, shi kuma dan Qusay ne, min zaujihi Hubay binti Hulal Al-Khuzaiya. Ana cewa min zaujihi, min zauji, me zauju? Me zauji? Miji. Me zauja? Cewa zauju miji, zauja mace, wannan luga ce ta malaman fiqihu, uslubi ne na mi? Na malaman fiqihu. Amma Alƙur'ani mace zauju yake ce mata, hadisi mace zauju yake ce mata. Me yasa malaman fiqihu suka yi wannan? Litaqribil azhan, domin ɗalibai ilimi masu karatu ƙasa-ƙasa. In ka ce zauju, ka ce zaujatun, ya gane mi? Wannan mace ne, wannan namiji ne. In kar ka ce mai zauju zauju, zai dawo ya wakatala Dawudu Jalut. Shi ce to nan dai wani ya kashe wani, amma ban san wanda an yi kisa. To shi yasa sai suke wannan, saboda mi? Su kusantar da yadda za a fahimci karatun. Ya ce wa kana ila Qusay fil jahiliyati hijamatul bait wa siqayatul hujjat wa it'amihi. Shi Qusay a lokacin jahiliya shine wanda yake riƙe da wato martabobi kamar haka. Na farko, hijabatul bait, wannan sutura da ake wa ɗakin Ka'aba. Muna gani ko yanzu ko ranar da za a yi sai an gayyato mutane a duniya, sai wanda za a girmama ake gayyatowa. To a lokacin shi yake kula da wannan. Wasqayatul hujjaj, haka kuma shi yake kula da rijiyar Zamzam inda ake shayar da waye? Alhazai, wanda yake a jahiliya wannan aikin ba su haɗa shi da komai ba.
Isa Allah ce aj'altum siqayatal hajji wa maza wa mata masu kaman amana billahi wal yawmil akhir. Kuna ganin cewa shaida alhazai da kuke yi da hidima da kuke yi wa ɗakin Allah Kaba yayi daidai da martaba wanda iman da Allah da ranar ƙarshe? To shi yake kula da wannan wa it'amihi da kuma wato ciyar da su. Dama su Larabawa yana daga cikin miza ta su shine sun gamsu da wato al'amarin ciyarwa. Balarabe ya ɗauki ciyarwa abu mai matuƙar muhimmanci tun a jahiliya. Shi yasa za mu ga tun a jahiliya suna da walima kusan guda 9. Shi motsi kaɗan Balarabe ya sa an yi abinci, an yanka dabba, an yanka kaji, an zo aimi an ci abinci. Idan an yi aure zai yi walima. Idan an mai haihuwa, abinda kana kuka suke ce makauri, da ya mai haihuwa ya yi murna, to zai sa ya zo ya kira walima a ci abinci a ci nama. In an yi suna zai zo a yi mi ya kira walima. Idan an wa yaron shi kaciya ya warke zai yi walima. In ya kammala ginin gida zai yi walima. Idan ya yi tafiya ya dawo, ɗan kasuwa ne ya je Kano ko ya je Legas ko ya je Kotunu, in ya dawo, da ya dawo ɗan canjin da ya dawo da suna saifofi ko daloli, to sai aka a saurago da kaji da 'yan kayan abubuwa, sai a kira makwabta da abokanan arziki sai a yi walima. To haka za ka ga walimomi suke ta yi. To su sun ɗauki cewa abu mai muhimmanci. Shi sanya a musulunci ma ce da abinci yana cikin manya-manyan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ayyul islamu afdal, wani aiki yafi muhimmanci yafi soyayya wurin Allah? Manzo Allah ce mai it'amud da'am, shine ciyar da abinci. Shi yasa zamu ga duk wanda yake zuwa umra ko hajji zai ga wurin ciyarwa Laraba ba su da mi, ba su da kasawa ko masoka. Zaka sha mamaki ka zo wata sufura, ma'ana wurin da ake ajiye abin buɗe baki, ko wata hanya ta shiga harami ko ta fitowa, wanda zai zo ya tsaya da mota da take away an sa kaza ko an sa nama yana ba mutane, sai ka ɗauka ya kai mai kuɗin unguwarku. Wani direba ne, mota yake ja, amma adashi yake yi sati-sati, zai kwasa ne gab da azumi ko lokacin aikin hajji. Makasudin shi shine yi wa alhazai abinci su ci, Allah ya bashi lada. Ba mu tunaninmu da an ce taimaka ma addini, alhaji ne, wani rabulwa ne, ranka ya daɗewa ne ba. Kai ba ka son aljanna? Eh? Akwai wani malamin mu da ya ba mu labari, yana yawan zuwa umra, ya kiyaye duk hanyar da yake bi, akwai wani dattijo yana ganin shi yana sai da asawaki shekara da shekaru. Wata rana da ya tsaya hira da shi, ce wai kai ya kaza ya kaza, har dai tambaye shi cewa matar shi nawa, sai ce mai shi ko aure bai ba. Shi yanzu kai baka yi aure ba? Ya ce ƙwarai kuwa. Shi me kake jira? Ya ce yanzu dai ka sanya ni addu'a, na fara shirye-shiryen yin aure, don ina da wani guri a raina da nake so Allah cika mana, kuma Allah ya cika mana shi. Ce menene? Ya ce na gina masallaci. Dama na yi niyyar sai na tara kuɗi da kuɗin asawakin nan na gina ma Allah masallaci, sannan ni in shirin yin aure. Ina 'yan Najeriya? Talaka nawa ya gina masallaci? Ko yanzu na aka ce a bayar taimako, sai ga wani zai hiddo 50 da 200, yan kaɗan ne. Jira suke alhaji ne ya bada a sai janareton masallaci ko a sa sola ko? Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Kowa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kana iya ba da naira 100 tafi 100,000 da wani ya bada. Kana iya ba da 100,000 tafi miliyan 100 da wani ya bada. Saboda mi?
Niyya da kuma juhud. Allah yana kallon niyyar ka da kuma cikin nawa ne ka bayar. A nan wani local government na Sokoto, ba sai na faɗe shi ba, a yi shekara ba, wani limami ya ce da Allah jama'a a taimaka, janareton mu ya lalace, a ba da a saya. Sai hiddo ₦100 ya sanya cikin abun nan. Ya ɗan zo da wani damin kuɗi na 200,000 sai ya faɗi. Kuma an gan shi nawa ya ba da? ₦100. Sai wani ya sanya mai su cikin taimako. Yadda yana nema ce akan kalla, ai mun ɗauka wani alhaji ne ya manta su, mai sadaka ce wallahi kuɗi na ne na auzo. So mu cikin abin da aka tsere mana shine malamai da ustazai mafi yawa abin da suke kallo shine su wa'azi za su yi, su yi karatu, amma su ba da bi amwalikum, wannan ba aikin su ne ba. Wani yasa imanin mu mafi yawa mu yayi rauni, kuma masu kuɗi suka rena tafiyan mu ta addini, dan ganin suke sai su suke iya yi. Da sun cewa mu ya mu ya mu muna iya yi, to da sai dai su zo su kawo, amma sai dai mu je mu bi su. Ya ce to za a yi, a koma ya ce bai manta ba. Saboda mi mu ban mu yi ba. Saboda haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suke bi amwalikum wa anfusikum. So daidai wannan gabar ya kamata ce mun tsaya. Idan mun zo sati mai zuwa sai mu tashi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.